أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, a darasinmu na yau za mu yi nazarin yanda wata yake tabbata. Yanda wata yake tabbata, ba watan azumi kadai ba, ba watan sallah kadai ba, dukkan watannin musulunci guda 12, yanda suke tabbata da yanda suke kamawa. Hakika wata yana tabbata ko yana kamawa ne da ɗayan al'amura guda biyu. Al'amari na farko, idan watan da ake ciki tsohon wata ya cika kwanaki 29, to a ranan za a nemi ganin jinjirin sabon wata ta yammaci bayan faɗuwar rana. Idan ya tabbata an gan shi, to shi ɗin ne aka gani. Idan wata Ramadana ne, washe gari sai a tashi da azumi. Idan kuma watan Shawwal ne, washe gari sai ya zama ranan Idi ƙarama. Ranan 29 ga tsohon wata ake neman sani, ake neman ganin kamawan jinjirin sabon wata mai kamawa. Idan har a ranan 29 ko kuma ranan da tsohon wata ya kai 29 ba a ga sabon wata ba, mai yiwa saboda hadari ko saboda wani dalili ko kuma ma dai Allah bai so a gani ba, to sai a ƙidaya, a kammala ƙidayan tsohon wata ya cika kwanaki 30 cif cif. Idan lokacin ɗaukan azumi ne, to sai a kammala ƙidayan watan Sha'abana ya cika kwanaki 30. Da zaran ya cika kwanaki 30, washe gari ya zama ranar 1 ga watan Ramadana. Domin a musulunci ba mu da wata mai kwana 31 kamar yadda ba mu da wata mai kwana 28. Idan wata tsoho ya cika 30, ba a ma neman kuma ganin jinjirin wata, washe gari kawai tabbas ya zama ɗaya ne ga sabon wata. Idan lokacin sallah ne, Idi ƙarama, lokacin da muka yi azumi 29, a lokacin za a nemi ganin kamawan sabon wata, wato watan sallah. In an gan shi, to ya tabbata shi ɗin ne. Idan ba a gan shi ba, to sai a cika Ramadana ya cika kwanaki 30. Daga zaran ya cika kwanaki 30, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal, ya zama ranar sallah. An karɓi hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sumu lir'uyatihi wa afdiru lir'uyatihi, fa in ghumma alaikum fa akmilu sha'abana 30. Manzo Allah ya ce ku yi azumi saboda ganin jinjirin watan Ramadan, kuma ku sha ruwa saboda ganin jinjirin watan Shawwal. Idan aka rufe muku watan ba ku gan shi ba saboda hadari ko gajimarai, to ku kammala watan Sha'abana ya cika kwana 30. In aka yi haka, washe gari ya zama 1 ga watan Ramadan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Muslim ma ya rawaito shi. A wani hadisi manzon Allah ya ce, la tasumu hatta tarawul hilala wala tufdiru hatta tarawhu, fa in ghumma alaikum faqduru lahu. Yace kar ku ɗauki azumi sai kun ga jinjirin watan Ramadan, kuma kada ku sha ruwa ku ajiye azumi sai kun ga jinjirin watan Shawwal. Idan aka rufe muku shi ba ku gan shi ba, sai ku ƙaddara ma tsohon watan zai cika kwana 30 ne.
Idan Sha'aban ne, ya cika 30, washe gari ya zama 1 ga watan Ramadan. Idan Ramadan ne, ya cika kwanaki 30, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal. Idan mutane guda biyu masu adalci suka ba da shaidan sun ga wata, ana karɓan shaidansu, a yi aiki da shaidansu, a ɗauki azumi ko kuma a sha ruwa. Abin da ke tabbatar da haka, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce: "Fa in shahida shahidani fasumu wa afɗiru." Ya ce idan masu ba da shaida su biyu suka ba da shaidan sun ga wata, to ku ɗauki azumi in lokacin ɗaukan azumi ne. Idan mutum biyu suka ba da shaidan sun ga wata a lokacin shan ruwa, to ku sha ruwa, a yadda da shaidan mutane guda biyun nan. Ba ma shaidan mutane biyu ba, shaidan mutum guda ɗaya mai adalci ana karɓa a tashi da azumi, kuma ana karɓan shaidan mutum ɗaya mai adalci wajen shan ruwa. Wa in kana wasu daga cikin malamai suna cewa ana karɓan shaidan mutum ɗaya wajen ɗaukan azumi, amma wajen shan ruwa sai sun kai mutane biyu ko fiye da haka. Abin da ke tabbatar da haka, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Ibnu Umar ya ce: "Tara annasul hilala fa khabartu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anni ra'aituhu fasama wa amara nasa bi siyami." Ibnu Umar ya ce mutane suna ƙoƙarin neman ganin wata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ranan da wata ya cika 29 watan Sha'ban, bayan rana ta faɗi, sai ga manya-manyan sahabbai, manya-manyan mutane suna ƙoƙarin neman ganin kamawan jinjirin watan Ramadan. Dukkansu Allah bai gwada musu watan ba, sai ya gwada watan wa Abdullahi ɗan Umar. Ibn Umar ya ce, sai na faɗa wa manzon Allah na ga watan nan. Manzon Allah kuma sai ya karɓi shaidata, ya yi azumi, kuma ya sa mutane suka yi azumi. Akwai lokacin da ma dukkan garin Madina ɗin babu wanda ya ga watan, sai wani balaraben ƙauye Allah ya gwada masa watan, ya garzayo daga ƙauyensu cikin sauri, ya zo ya ce da manzon Allah, "Ya Rasulallahi, na ga wata." Abinda kawai manzon Allah ya ce masa, "Shin ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah?" Ya ce, "Na shaida." "Kuma ka shaida ni Muhammad manzon Allah ne?" Ya ce, "Na shaida." Sai manzon Allah ya ce, "Ya Bilal, tashi kai yakuwa a faɗa wa mutane gobe a tashi da azumi." A sai ana karɓan shaidan mutum ɗaya, a sai ana aiki da shaidan mutum ɗaya wajen ɗaukan azumi da kuma wajen shan ruwa. Idan ya tabbata an ga wata, aka sanar da shugaba, domin abin da ya kamata kenan. Duk wanda Allah ya gwada masa wata, bai kamata ya fito kai tsaye ya ce na ga wata ba, ya faɗa wa shugabansa, aƙalla limamin masallacinsa, shi ko zai ɗauki labarin ya isar zuwa ga shugaba. Daga nan shugaban al'umma na gaba ɗaya na wannan gari ko na wannan ƙasa ko na wannan jiha. Idan misali mu a nan tarayyar Najeriya, akwai mai alfarma sarkin musulmi, shine shugaban musulmin dukkan Najeriya. To za a sanar da shi an ga wata. Idan ya sanar da cewa an ga wata, wajibi ne akan dukkan musulmi ya ɗauki azumi. Wajibi ne akan dukkan musulmi ya ɗauki azumi. Idan mutum bai ɗauka ba, hakika zai jefa kansa a cikin hatsari. Na farko dai, zai wayi gari yana shan ruwa a cikin watan Ramadan. Na biyu, hakan zai buƙatar da shi ya je ya ɗauki azumi kuma a ranar sallah, domin azuminsa shi bai cika ba, kuma azumi ran sallah haramun ne, kuma haka ɗin saɓa wa Allah ne da manzonsa. Abin da ya tabbata a hadithi, manzon Allah yana cewa: "As-sawmu yawma yasumun nasu, wal fidru yawma yuftirun nasu, wal adha yawma yudahhin nasu." Manzon Allah ya ce azumi na gaskiya shine mutumin da ya ɗauki azumi a ranar da mafiya rinjayen mutanen ƙasan suke ɗaukan azumi. Sallah na gaskiya Wanda ya sha ruwa ya yi sallah a ranar da mafi rinjayen mutanen ƙasan ko mutanen garin suke shan ruwa suke idi. Lahiya na gaskiya shine mutumin da ya lahiya a ranar da dukkan mutanen gari ko mutanen ƙasa suke yin lahiya. Da haka da ke kira gare mu, ba a Ramadanan bana kawai ba, yanzu muna fuskantar lokacin idi da Ramadanoni masu zuwa. Lalle ne idan an ce an ga wata mu yadda mu sha ruwa, an ce an ga wata mu yadda mu ɗauki azumi tare da dukkan mutane gaba ɗaya. Yanwa musulmi, Allah ya sa damu a darasi na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
All across ocean and land.